Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin channel ɗin tamu ta Jabiri TV. Sunana Jabir Umar Adam, nake tare da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, channel ɗin tamu ta saba kawo abubuwa da suka shafi kimiyya da fasaha da dai sauransu, kuma duk a cikin yare na Hausa. Don haka idan kana bibiyan mu a manhaja ta YouTube, ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa. Daga nan sai kai liking, kuma sai kai share na bidiyon zuwa YouTube, zuwa Instagram, Twitter, WhatsApp da dai sauransu. Idan kuma kana kallon bidiyon ne a manhaja ta Facebook, ka danna mana alama ta follow. Bayan ka danna alama ta follow, kai tsaye sai ka danna alama ta like. Daga nan sai ka share na bidiyon domin sauran mutanen ka su masu amfana da wannan bidiyon da zan kawo muku. Sai dai bidiyon namu ne ya sha bambam. Duk bidiyon da muke kawowa ya shafi bangaren masu waya ne, wanda za ga wayoyin Android. Kai tsaye muke kawo abubuwa da suka shafi wayoyin Android. To kai tsaye wannan bidiyon namu ne kuma ya sha bamban gaskiya, we have different. Don haka wannan bidiyon namu kawai za mu kawo muku shine a bangaren kwamfuta. Masu kwamfuta, kai tsaye wannan bidiyon naku ne. Don haka kai tsaye za ka iya amfani da wannan bidiyon, ko in ce da wannan software da zan kawo muku a cikin wato system ɗinka. Don haka idan ka duba a sunan bidiyon shine na rubuta inda za ka samu kuɗi ta hanyar amfani da zane, art kenan. Idan muka ce, when we say art, we have different. Idan muka ce kuma graphic design, when we say graphic design, his graphic design is a design for banner. Ana iya yin zane ne da ya shafi wato ainihin banner, ko kuma wato invitation card, ko kuma na makamancin haka, ko kuma poster, ko kuma dai da dai sauransu. Idan kuma muka ce art, ya shafi kamar zane na gida. Misali, idan aka yi kamfani ko kuma ana so a gina wata masana'anta ko kuma wani ofis ko kuma wani gida haka, za a iya baka dama ka zana wannan gidan ko kuma kamfani din, ta yadda za a iya amfani da wannan zanen da ka zana din a fito da ginin daidai da irin wannan abun da ka zana din. Da haka idan ka duba da kasashen da suka ci gaba, akwai mutanen da za ga wannan kawai shine sana'a su. Sana'a su kawai shine a kawo musu zane su zana gida, ko kuma su zana wata masana'anta, ko kuma su zana wani kamfani. Kai tsaye kuma ka ji an sayi zanen nasu da kuɗaɗe masu matuƙar nauyi. Da haka ƙasashen da suka ci gaba suna amfani da waɗannan abubuwa ɗin. To duk da cewa a Najeriya ma za ka samu akwai ɓangaren da suke da website haka. Akwai website ma da ake iya sai da hoto. Misali, za ka iya zuwa ka ɗauki hoton fulawa, idan ya yi kyau za ka iya kawo shi a wannan website din, za a iya sayan sa. Da haka shi ma idan kuna bukata mu kawo muku bidiyo akan wannan website din, ku rubuta mana a wajen comment. Idan a Facebook kake kallon mu, shi ma ka rubuta a wajen comment. Idan a YouTube ne, shi ma ku rubuta mana a wajen comment. Idan kuna bukata, insha Allah za mu kawo muku shi. A dan haka kada ku manta, idan a Facebook kake kallon mu, ka danna alama ta follow. Idan kuma a wato ainihin YouTube kake kallon mu, ka danna mana alama ta subscribe domin samun dukkanin wasu bidiyo da muke kawo. Ok, to kai tsaye yau kamar yadda na faɗa muku, darasin na masu kwamfuta ne. Idan muka duba, ka zo za ka samu link ɗin a description wannan bidiyo. Idan a YouTube ne kuma za ka samu, idan a Facebook ne za ka samu link da zai kawo ka zuwa wato ainihin YouTube. Shi ma sai ka je ka samu description na YouTube ɗin, a nan za ka samu wato ainihin link da zai kawo ka zuwa daidai wannan wajen. Wannan software ita sunanta shine Tekla Structure SR3. Za ga akwai 64 bit, akwai kuma 32 bit. Ya danganta da irin system ɗin da kake amfani da ita. Akwai mai 64 bit, akwai kuma mai 32 bit. Da haka kai tsaye idan ka tafi ƙasa ƙasa kamar haka, za ga akwai bayanai da suka shafi wannan software ɗin. Ita wannan software ɗin za ka iya amfani da ita wajen zana gidaje ko kuma gida idan kana bukata. Idan ka zana din misali, kai tsaye zai baka dama ka je ka saida shi zuwa waɗanda suke amfani da su, ko kamfani ko kuma na makamancin haka. Idan za a gina, za a iya baka dama ka saya, ko in ce za a iya baka dama ka zana. Idan ka zana, su kuma za su saya su je su yi irin wannan ginin da ka zana din. Da haka bayan ka yi downloading ɗinsa, akwai, kamar yadda na faɗa muku, akwai 64 bit, akwai kuma 32 bit. Ga sunan, sai ka zaɓi wanda kake so. Idan ka je za ka yi unzip ɗinsa, dole sai ka sa password. To wannan shine password ɗin, 123 kawai za ka sa. Daga nan zai baka dama ka yi unzip ɗinsa, sai ka install na software. Daga nan sai ka fara kafta zanen gidajen yadda kake bukata. Da haka wannan shine karshen bidiyon namu. Kada ku manta ku danna alama ta follow, sannan ku danna alama ta subscribe idan a YouTube ne, sannan kuma ku share na bidiyon. Ok, na gode, mu kasance da ku a cikin bidiyo na gaba. Wannan bidiyon na masu kwamfuta ne. Wasalam.